بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. تأكله النار. حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم. وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. Allah mana muwafaqa. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا. لقد lami baya bukatuwa zuwa a kibanta shi, amma qafun tana bukatuwa zuwa a kibanta ta qa laqad. Sannan dalun yana bukatuwa zuwa a yi masa kalkala qad qad laqad. Sannan sami'a shi baya bukatuwa zuwa a kibanta shi kamar yadda ka saba faɗa sin da Hausa, amma ainun ina bukatuwa zuwa ka faɗe shi a tsakiyar makoshi, sami'a tsakiyar makoshi, domin yana daga cikin huruful halqiyya. Sannan Allah nan tafkhimu ismul jalala, ma'ana zaka kibanta sunan Allah nan saboda me kambamawa ko kuma daratawa dan ya ji yadda daɗi a cikin kunnuwan masu ji su ji ta'azimu ismul jalalati. Kamar yadda ya gabata jiya, idan ya gabaci kasara to za a wato kibantar da shi, ma'ana asirantar da shi, amma in ya gabaci fataha ko rufa'a za a kibantar da shi. Sami Allahu, sami Allahu, idan an yi kaji kaman ainihin masu harshen ne suke karanta. Ƙaula ƙafin an faɗa a baya, lami ba a kibanta shi nan. Ƙaular lazina, a allazina ba a tsaya a gunna, ba a cewa ƙaular lazina, ba a yi shi dai ƙaular lazina ƙalu, ƙafin an faɗa. Ƙalu inna Allaha, inna gunna za ka yi a wajen ka ɗan tsaya jin kamar dan tsaya da za ka lissafa hannunka kis kis, inna inna. Sannan Allah shi ma gabata bayaninsa. Inna Allah faqirun wa nahnu ha shi ma yana tsakiyar makoshi kama ainu ne da ha da a suna wasul halqi domin suna cikin me huruful halqiyya. Aghniya shi ma yana cikin huruful halqiyya, sai dai na a ƙasar lisan, ma'ana mafarin makoshi inda yake ƙarshen harshe. Ga da kha da ƙa da ka duk suna wajejen makotan juna ne. Wa nahnu aghniya, sai ka tsaya kuma. Sanaktubu ka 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 shi kuma a cikin baki ke fitowa, sai dai ana so a kyautata shi wajen faɗa. Sanaktubu tu tu tu, ita ma tana kusa da manyan haƙoranka guda biyu na sama. At sanaktubu ma qalu, ma qalu an faɗi ƙafin da lamu.
Wa qatlahumul anbiya a wajen al-Imam Hafs, wa qatlahumul anbiya a wajen al-Imam Warsh, wa qatlahumul anbiya, lambi'a wancan anbiya, wannan lambi'a in za ka wuce in tsayawa lambi'a. Bi ghairi haqqin, an faɗi ha'un da ƙafin wa naqulu zuqu, zuqu, nan kuma zalle shi kuma za ka faɗe shi a manyan ainihin haƙoran naka guda biyu, amma daga sama za azu zuqu, zuqu, zuqu azabal ha ha, an faɗi ha hariq. Zalika an faɗi zal shi ma bima qaddamat aydikum a wajen al-Imam Hafs, a wajen al-Imam Warsh ma'ana ta zaka nakalce alifin da Hausa kamar ka saɓe shi. Bima qaddamat aydikum a wajen al-Imam Hafs, bima qaddamat aydikum al-Imam Hafs, amma al-Imam Warsh bima qaddamat aydikum. Wa anna an faɗi gunna Allah shi ma an faɗi tafhim ismul jalala. Laisa sa sa an faɗi inda sini yake shi ma a baya. Laisa bi dha bi dha dha dha, shi kuma da dha da wancan za ɗin duk suna makotaka juna, sai dai shi wannan za ɗin in zaka faɗi sai ka kibantar da bakinka. Bi dha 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 bi dhalla a wajen al-Imam Hafs lamun zaka faɗe shi ba da kibanta ba, bi dhalla. Amma a wajen al-Imam Warsh lamun sai ka faɗe shi da kibanta, bi dhalla, bi dhalla, sai ka ba kanka kamar wani gwale-gwalen numfashinka ka ji ya sauya taku. Bi dhalla, bi dhallamin lil abid an faɗi lami da aini. Allazina an faɗi allazina qalu shi ma an faɗa inna Allah ya gabata misalin sa. Ahida wancan ainu tsakiyar makoshi, ahida wannan ha babba ƙarshen makoshi can ƙasa hanjar inda ɗan lokon ka yake na ha ahida, nan ka faɗa a nan kuma ahida, ahida haka za ka faɗa. Ahida ilaina dalin shi ma yana kusa da wato manyan haƙoran a tara nan naka daga kusa daga waje. Ad ad da da ahida, ahida ilaina an faɗi lami. Allah numina wajen al-Imam Warsh, Allah nu'mina wajen al-Imam Hafs da rasulin hatta yatiyana al-Imam Warsh yana saɓe alhamza hatta yatiyana, al-Imam Hafs ba ya saɓe ta bi qur'anin takuluhu kamar yadda al-Imam Warsh ya sake saɓe alhamza ta'kuluhu kamar yadda al-Imam shi kuma al-Imam Hafs ya faɗe ta ta'kuluhu an gane annar kamar yadda Abu Amr da Durin da Kisa'i yake mata imala kubra ne. Duk da na ga ba su kawo alamar imala ba, to amma dai su malaman fannin sun ce a nan ma ya mata imala taqlidiyya al-Imam Warsh ta'kuluhu an-nar. Sannan qul qad shi ma qafun nan an faɗa qul qad ja'akum ja'a nan ita ake cewa ta al-maddul wajib al-muttasil, ma'ana maddar da ta zuwa tsakiyar kalma. In an ce tsakiyar kalma da ka faɗi jimi sai ga alif, shi kansa ainihin alif ɗin madda ce, amma sai aka sake masa wata madda a kai. Kaga daga madda asliya kuma an sake da wata madda wacce take wajiba, ga kuma alhamza na wacce take cika maka kalma, ta zo tsakiyar kalma, saboda haka wajiba ce muttasila, tana da jan alif biyu da rabi harka biyar. Ita ba ta da jan alif ɗaya kamar yadda jiya aka faɗi a maddul ja'iz, wannan maddul wajib ce al-muttasil. Ja'akum rusulun, rusulun a ra'un rufa sinu rufa kaka ce rus kai mata ɗauri a rusulun min qabli an faɗi ainihin wato ƙafun ɗin shi ma ya gabata an faɗa. Qabli bil bayyinati wa bil ladhi da an faɗi wannan. Qultum falima qataltumuhum silati mimi shi ma ya gabata wajen al-Imam Warsh ina yi Hafsu baya yi. In nan ka to sai ka bi kowanne ka ba shi haƙƙinsa. In ikhfa'i kun ikhfa'i kaka ce in kuntum kawai ka wuce. Ballantana ka ce gaban ka je gaban kuma ga mimin nan ka cinye shi ka sa masa nuni ka ce in kuntum, ko ba haka ba? Allah ya kyauta. Saboda in ka faɗa kamar ka faɗa da Hausa, shi ko an ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Saboda haka sadiqin sa sadi sadi shi ma na son ka faɗe shi a jikin balarabe ya faɗa sa si su as sadiqin, kaka ce sadiqin sadiqin, kaga sa kamar sa ɗinka na Hausa.
Ka miki ɗinka ta a'a sadiqin iqra'ul qur'ana bil qul al arab wa aswatuha inda annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ku karanta alqur'ani da harshen Laraba da kuma wato lahanin ma'ana harsunan nan da lahajan nan ta. To Allah ya mana muwafaqa. Sai al-imam Hafs an Asim al-Kufi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا، لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. Nan ne ba a so a yi wakafi a wajen inna Allah faqir, duk da ba a sa ba, to amma a ladabi na waƙafat na tsayawa mai ji in kana je da shi ka zo ka ce laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqir, waƙafin yayi duk da ba sa ko ka tsaya ko ka tsaya ba, amma ka faɗi wani abu wanda yake kamar ba mai daɗin ji ba, sai ka wuce ka ce inna Allaha faqirun, sai kuma ka ce, sai kuma ka ci gaba wani hannu aghniya, an san abin da suka faɗa. To daga nan kuma za a zo za a yi, za a ba su amsa. An gane? Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu, in ka ga dama kuma sai ka iya tsaya a nan. An gane? Sai kuma ka sake ɗaukowa daga baya sai ka wuce. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Kaga dan hikaya ne, amma da sai ga ba za a iya faɗa ba ko? Sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya, anbiya da zuban faɗiya ɗin da a ɗin ba ko? Anbiya wajen al-Imam Hafs, anbiya wajen al-Imam Warsh. An gane? Sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bighayri haqqin wa naqul ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم، ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام، بعد كائن ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم. يعني الإظهار من wanda yake ashaddu izhar, in fa ta zo ko ta zo. Qultum falima, qultum falima qatal, ya bambanta da qultum falima qataltum. Wa billadhi qultum falima qataltumuhum in kuntum sadiqin. Amin. Allah ya mana muwafaqa. Allah ya amsa mana. Allah ya ji kamar. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ummi al-awwab an-na'iq bis-sawab wa ala alihi wa ashabihi man ihtada bi hadihi ila an yarsa Allahu al-ardha man 'alayha. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma 'allimna min ladunka ilman nafi'a. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهل لساني. قال تعالى: لقد سمع الله قول الذين قالوا. Cikin sha'anin waɗannan ayoyi Ubangiji subhanahu wata'ala yana ci gaba da zantar da mu bayanai dangane da abin da yake ya gabata na jiya daga munasabar nan ta mutum ya kai ga miƙa wani abu dangane da sha'anin neman yarda Allah, wanda wannan abin ya danganta ta fannin zakka ne ko ta fannin kyauta ne ba, ma'ana ya zama marubuci, wanda wannan sai zama bai da daɗi kuma yakan sa mutum ya zama ya tawaya a cikin tafiyarsa da rayuwarsa. Amma dai ka zama mai kyauta sai ka kuma Allah yana ta baka, yana ta baka, yana ta baka. Wani waje yana faɗa, A ma'ana hadisin Allahumma a'ti munfiqan halafan wa a'ti mumsikan talafan. Allah, duk wanda yake bayarwa Allah ka bashi. Mala'iku ne guda biyu, kullum addu'a da ɗaya yake kenan. Allahumma a'ti mumsikan talafan. Allah, wanda yake hanawa kullum yake dankewa, Allah kakka bashi. To mutum ya dai faɗa can, kaga mutum ba ya dai faɗa wannan ba. Saboda haka Ubangiji kuma ya kursar da su, ya ce waɗannan da suke hana abin da Allah ya ba su na daga falalar nan tasa, kar su zaci wannan abin ya yi musu kyau. O'o, bai musu kyau, wannan abin ya yi musu muni ma. Allah kiyaye mu. Ma'ana za a yi musu lalas da shi a ranar gobe kiyama, a haɗa su da wannan abin kuma ya zama shine sababin zamansa a gidan wuta. Allah kiyaye mu. To wata aya sai ta ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai kai ga miƙa sha'anin rance ga sha'anin Ubangiji, wato rance kyakkyawa. Da aya ta sauka sai wasu daga Yahudawa ɗagaggu, fitinannu, shaiɗanu, sai suka ce, a kaji Allah ya ce wane ne zai ba da rance ya bashi kuma kai tsaye aka ce waye zai ba Allah rance? Sai suka ce ashe mabukaci ne kuma. A'udhu billahi. Sai suka ce ashe talaka ne, kaga ne ma yake kuma a bashi. Kaga zancen ba mu ɗabaka, sai dai a baya ta fuska hankali. Domin ka jingina Ubangiji wannan ai babu mahallin da ma kalmar za ta tafi ballantana har ta zauna. A kai ka san gaba da gabanta ko ba haka ba. Da zancen ka ce mabukaci ne ma ai bai taso ba. Saboda shi ni'imar san ka ce za ka kai ga gidan ta ta jikinka ma ta ishe ka aiki. Ballantana kuma ka'ina tunasa abubuwan da yake baka. Kai dai da iskan nan ma in ya tsaye maka da ita mutum ya shiga ga Allah kiyaye mu. Ballantana a zo ni'imar da take jikinka, ballantana kuma baya bayan da suke gashi nan kana kallon su, sammai, ƙasai, abubuwan da za ka yi cuɗa a kan nan nasu duk nawa ne ne duka na Allah ne. Waye baka? Allah. Saboda haka ya ce ka kai ga bashi, kuma in ka tafi bayarwa ba shi za ka ce ka ba ba, a'a, saɓawa za ka yi ga wani wanda yake bawansa. Idan kai wannan kawai biyayya ake so ka yi, idan ka yi wannan shi kuma zai saka maka. Nawa aka gani ya yi, nawa wanda ya yi kuma ya ga an saka masa, ba zai lissafa ba, haka ne? To amma duk da haka Yahuda sai suka ja daga, an ce akwai wani shifin hasu ɗan Azura da makamantansu. Wata magana aka ce Huyayyu ɗan Ahdabin da makamantansu. Wata magana aka ce dai dangogi ne na jama'u haka. Wata magana aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika zuwa kunzumin nan na Yahudawa domin su kai ga yin sallah, su ba da zakka, su imani da Allah. To da aka faɗa musu wannan, sai wanda suka sakaɗa wannan zancen suka je waje suka ce kaji hadda ma maganan ma buƙata, ashe mabukaci ne. To shi ɗaya daga cikin wa'annan da ya faɗa sai na Abubakar sai kasa danne zancen sai kai ga ɗiyan masa. An ce har ya kai ga ya ba shi kashi. Wata magana kuma an ce ya kifa man mari. Kifa man marin da ishi ne ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai ga abin da ya kai ga yi. To kafin ma a ce mene me yake kasancewa, me yake akwai, shikenan wannan saban da wancan sai Ubangiji ce laqad sami'a, ma'ana Allah ya ji wannan abin da aka yi. Ina fata an gane. Laqad sami'a Allahu qawlan ladhina qalu. Ubangiji ya ji zancen waɗannan da yake suka faɗa suka ce inna Allaha faqirun, wai haƙiƙa Allah mabukaci ne, ma'ana talaka ne, a'udhu billah. In an ce faqir shine talaka ko? In kaga Ubangiji shine ake ce a nan halim. Halim ya bambanta da sabur. Shi sabur zaka iya taɓa shi in ya ga bayan da zai da kai sai ya in ya bayan da zai yi ne, saboda ya san in ka taso, in ya taso ma ka sha gabansa. Sabara sai ya haƙuri. Shi ku halim in ka taɓa shi in ya taso yanzu zai iya ɓadda mutum. An gane halim, amma saboda dattaku da karamci sai kau da kai ƙyale ka. To Ubangiji halimun. An gane, ai kaga mai iko ne ya ce wuta kama su, mai iko ne ya ce ƙasa kama su, an yi wa Ƙarun ko ba haka ba da makamantansu. Amma sai ake ba da hikaya don ya zama mai wa'azi ga 'yan baya. Ƙalu suka ce na la faqirun, wai Allah ma bukaci wa nahnu aghniya, suka ce su kuwa in ji su Yahuda su kuwa mawadata ne, su masu kuɗi ne. Kaga daga ji ka san zancen homa ne da ba hankali a ciki, hauka ne. Eh, ba su dawoma ba kafin su yi magana, kuma bayan sun zauna ɗin lokaci ƙanƙani sai su zama abin tausayi, don ko tsufa ya ba su da shi sai su zama abin tausayi. A gabansu za su ga ana wasa da dukiya kuma ta zama yayi akan wasu ba akan su ba. To idan magana mutum ci zai juya abin da ba nasa ba, ai na Allah ne. Shi yasa wani waje ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar daga abin da aka sa ku mamaya akan nan nasa.
Da wani ne aka yi, sai yanzu aka naɗa ka, yanzu kuma wani lokaci zai ga wani aka naɗa. Kaga mai hankali sai ya amfani da lokacinsa. Sanaktubu ma qalu, Ubangiji ce da sannu za mu taskace, mun ma taskace, ma'ana za mu rubuta abin da yake sun kai ga faɗa. To shine kuma Allah ya sake goyawa da wani halinsu wanda yake mai muni, ma'ana ba saka baki su faɗi magana yadda suke so mai muni ne halinsu kaɗai ba, a'a, ko wani hali ma gashi na Allah zai daɗa mana da shi wanda zai daɗa taubihantar da su, zai kunyatar da su, zai wofintar da su, zai nuna musu ba kyau. Kamar yadda al'ada Bahaushe take, a ce kaji wane yi kaza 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 kaza, ce a haka yi haka fa ya ce kaza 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 kaza. To wanda ya ce haka ya ce kaza kaza sai ya daɗa zancen da ya fi wancan muni. Kaga an daɗa mai da wancan ƙasa ƙasa kenan, ko ba haka, an ƙasƙanta ya saboda me? Al'adarsa ne. A ce a kaga wani yanzu yanzu ya zo yi da kiwa ne ce haka yake, a wancan satin ma sai da ya kama mutum 10 ya musu duka. A to haka yake, ashe dama haka halinsa ne. Kaga daga wancan ɗaya an kama 10, ya zama halinsa ya zama mai muni. To shine Allah yake fito mana da yanayin ɗabi'arsu. Saboda haka abin da suka faɗa wa qatlahumul anbiya'a wa qatlahumul anbiya'a, da ma kisan da suke wa annabawa. To da faɗin magana da kisa wanne fi muni? Kisa. To sun kashe annabi ya fi 70. Bai hude ba ya kashe annabi ya fi 70. Wanda aka shi na fitattu manzanni ga sunan zaɓaɓɓu, annabi Zakariya alaihi salam, da suka zo tun daga sama bishiyar da ya shiga suka sa abin yankawa mai sha zarto, tun daga saman kwanyen kansa suka dinga yankawa har zuwa ƙasan, sai da suka tsaga ta gida. Ɗansa ko sai na ya haya, annabi ya haya, shi kuma da suka sai da suka dinga gunduwa gunduwa da shi. In ka tafi inda ake ajiye kayayyakin nan na musulunci na annaba Istanbul, na taɓa gani an kawo hannun annabi ya haya, hannunsa. Duk Yahuda ne suke, ba su da kyautayi, ba su da mutuntaka, ‘ya'yan abin da fanka take fitarwa ne. Allah ya sauke. Saboda haka Allah ya ce za mu fito da wannan abin da yake suna yi, ma'ana Ubangiji ya san wato mun san su, saboda su ko da yaushe mutane ne masu san kai. Akwai bukhul a cikinsu, akwai shuh a cikinsu, ma'ana akwai ruwa, akwai san kai. Wannan ko shine abin da ya hallaka su. Shi in mutum ya zama mai kyauta an ce ba a fiye galaba da shi ba, ko da za a cuce sai ga Allah ya ɗaga shi. In kuma ya zama mai makiwa sai ga kuma ana galaba da shi. Dubi Fir'aun, an ce daɗewar mulkinsa da i saka hannu ya ta yi. Ina fata an ga da talaka zai ci abinci to yana gun, duk da zai taimaka ma da kuɗi da dukiya yana gun. Amma sai shakkiyanci nuna cewa shi ana rabbukumul a'la, shi Allah ne ma babban, auzu billahi. Annabi Musa ya ce Allah gama min da shi, gama min da shi, ce to Musa zan ma. Annabi Haruna ina amin, Annabi Haruna ina a gama da shi na amin. Amma ba sai bayan shekara 40 Annabi Musa ya kosa ce Ubangiji ka facce innaka Ubangiji innaka atita fir'auna mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Allah faɗi mis ala amwalin, duk dukiyar da ka ba su ka gama da ice zan yi. Ce Allah ka bace za ka kuma baka yi ba. Malamai suka ce Ubangiji ce Musa wani abu yake yi, shi ba baya wasa da loman mutum ko dabba ce kuwa. Da mutum ɗin da dabba dabba na Allah ba ne? Ba shi ke ba su abinci ba? An ce ko a doki yake tafiya in ya ga abinci an watsa sai ya sauka ya ba dabba, sai ya ci gaba da shakiyancin. Sai Allah ya ce to wannan abin da yake halitta ta shi yasa nake masa ɗaga ƙafa da shakiyancin da yake. An gane zancen. Sai Annabi Musa da yake abinka da malamai sai ce Allah ka mantar da shi wannan aikin. To ai sako yake kullum yana cewa da mutane shi Allah ne, kuma ya hana Musa ya isa mutane su ba Allah. Ai kaga ya zo da ɓanna mai muni. Can da yana wani abu na tsakaninsa da Allah. To an ce ana mantar da shi shikenan kuma aka kif da shi. Isa in kana da na kusa da kai ko matarka ko masoyinka, in yana sa ka ka dinga kyakkyawan aiki, to wannan ka kula da shi. Yana da buɗa ma hanyar samu da hanyar aljanna. An gane. Kuma hakkinta mutum ma an ce yanzu idan zuciyarka ba ta ansan sako, duk wa'azin da ake gaji kamar mutsinin ka ake. To malamai suka ce kai wuta daga sadaka. Wannan sadaka sai ta zo ta wanke zuciyarka ta zama saƙon yana shiga. Allah ya samu dace. To saboda haka su dai Yahudawa suka ce ga abin da za su, aka ce to hakkisansa annaba Allah ya sani bi gairi haƙƙin, ba da dalili ba. Wa naqulu, za mu faɗa musu mu ce zuƙu, ku ɗanɗani azabal harin, azaba abu ƙonuwa. Wato zuƙu da aka ce ma'ana ku ɗanɗana, Nau'i ne na azaba, nau'i ne na bala'i, ma'ana ba nau'i ɗaya ba ne. In sun ji wannan sai su sake jin wannan, in sun ji wannan sai su sake jin wannan, kamar yadda Ibn Ajiba ya faɗa. Allah ya amince mana. Yan uwa, azaba ta Ubangiji abin nisanta ce ga bayi, Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Bawa ita tuba zuwa ga Allah, Allah ya ba mu ikon kiyayewa.
Amin.
Zalika wancan naka ma'ana abun ambato bima qaddamat aydikum, ko bima qaddamat aydikum, bisa abin da hannun nakin ku ta gabatar ne. Wannan la haqiqa Ubangiji laysa bai zama ba bi zallamin lil abid, wato ga zalunta ga sha'anin bayi. Zallam siga ce ta mubalaga, ma'ana bai yi ba can, bai yi can ba, bai yi nan ba, bai yi nan ba, bai yi nan ba, da ɗaya bai yi ba. An gane Allah babu yana zalunci ga bayi. Yace inni haramtu zulma ala nafsi waja'altu bainakum Muharram fala tazalamu. Saboda haka ku haɗu cikin zalunci, ku ba wa jama'a hakki, ku kyautata musu, hatta iyalanka ka kyautata musu, ƴaƴanka ka kyautata musu, abokanka ka kyautata musu, masoyanka ka kyautata musu, yasa ce zo ka shiga aljanna har hai. Allah ya sa mu dace. Allazina suna lana qalu, su Yahuda suka faɗa suka ce inna Allah ahida ilaina, wai sun gani a cikin littafin su shine mai Attaura, Allah ya musu alƙawarin cewa su an gaya musu Allah nu'minu li rasuli, ma'ana wai kada su imani da wani manzo daga cikin manzanni idan ya zo musu, ma'ana suna gaya wa sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama, hatta ta ina bi qurbani, har sai ya zo mana da wani abu wanda za a gabatar da shi na neman yadda zuwa ga Allah, wanda al'adar da haka ake. In ka zo da magana, in ana ganin zancen naka haka ne ko ba haka ba, sai a ce to a yi qurban, a gabatar da wani abu ga Allah. Idan wannan abun naka na gaske ne, sai wuta ta zo daga sama sai ta ɗau, sai ta cinye. Kamar yadda aka yi qadiya Kabilu da Habilu ko wannan ya gabatar da damin hatsi, wannan ya gabatar da rago, sai wuta ta zo daga sama ta ɗauke ragon, shi kuma wancan damin hatsin nasa ba mai kyau ba ne, fiti-fiti ne. Sai zama na babu kamar misalin wanda aka yi ɗin nan na masu dafa mota na jiya ko ya ga shi ka ɗauka wanda ya gabatar da ragon da wannan ce ya sa hannu biyu, kamar mutum ne motarsa za ta tashi, aka ce jama'a taimaka, wannan ya danna, wannan kuma ya sa hannu ɗaya, wacce kuma yan dafa ta yana eh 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 mu je mu je mu je. To kaga kowa yana Allah yana ansa saƙon kowa. To shi wancan da ya tashi ya gabatar da dabba mai kyau, sai wuta ta wancan kuma ya tashi ya ɗauko hatsi duk ciki ba da kyau ya ajiye. Ubangiji gani mawadaci daga wannan, Allah ya kiyaye mu. To sai wai suka ce wai ayi wannan sannan za su yi da Annabi ma'aikin Allah ne, auzu billah. To wanda yake maka musu da yawa zai zo da dalilan da babu dalili a kansu, domin yi haka ne saboda ƙiyayyarka kawai da shi. Takuluhun nar, wuta ta zo daga sama sai ta cinye. Ubangiji ce kul, faɗa musu ya abun yabo, ya abun yabo saboda kan sallallahu alaihi wasallam, qad ja'akum rasulun, haqiqa manzanni na sun zaki, ma'ana sun zo muku, min qabli, gabani na, inji Ubangiji. Manzanni sun zo bil bayyinati, da ayoyi mabayyana waɗanda sun ma fa abin da kuke nema din, wa billazi qultum, da kuma abin da kuka faɗa a yi muku, duk sun zo a kansa. Falima qataltumuhum, kaji an sake me wulaƙanta ko me fito da munin tabansu. Bai isa ba ma ku gaya musu magana ba, har kashe su kuke. Yanzu me kake zato al'adun Bahaushe, in mutum ya zo yana taimaka magana aka ce ya daki wani, ya daki wani, sai wani ya saɗaɗa ya ce zo in gaya maka ji a daidai kunnen ka. Kai yanzu dan an ce ya daki wani, ya daki wani, har mamaki kake, shi ya kashe wani. Ya Bahaushe zai? Ai ba zai iya mallaka kansa, sai ka ji ce Allah kai. Sai ɗan ya ce ya aka yi ne, sai ce ka zancen mai nauyi ne, ba zan gaya ma ba, shi ya gaya maka kaji. To ya ake ce shi ya kashe wani da wani da wani da wani, ce kai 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 kai, wannan wajen ba zan iya zama han tashi in baggun. To Ubangiji sai sake tasa falima qataltumuhum. Annabi ba fa mutum haka sak ba.
Na'am.
Kamar aka ce mumini da zaka kashe shi sak, in kana son ka gane taban laifinka, to ka tafi ka je ka ce kana son ka baje ginin Ka'aba. A yanzu kawai a ganka ka zo da ka tafi da kashin Ka'aba ka ce kana son ka baje ta, to kai wannan mai sauƙi ne akan ka kashe mumini. Tabansa a gun Ubangiji. Allah ya amince mana. In kuntum sadiqin, idan har ku da gaske kuke. Saboda haka amsar su ba da gaske suke ba, da fatan Allah ya mana muwafaka. Na ji alamun iska tana tasowa, kuma akwai mitin na ɗalibai da za su sauka, na ɗaliban safe da na yamma da na saukoki, duk sun haɗe ta waje guda. To iyayen za su zauna yanzu insha Allah, da fatan Allah ya amsa, Allah ya sa alkhairi, Allah ya mana muwafaka. Alhamdulillah. Amin amin. Amin Allah. A'udhu billahi minash shaitanir.